أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
الحمد لله. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره، فأهل أنت أن تعبد وأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تذكر وأهل أنت أن تشكر وأهل أنت أن تطاع. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية. لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالمال ولك الحمد بالأهل وبالمعافاة. بسطت رزقنا وكبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا، ولك الشكر كثيرا كما تجزل كثيرا. لك الحمد على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في ملكه، ولا شريك له في حكمه، ولا شريك له في ربوبيته ولا في ألوهيته ولا في أسمائه وصفاته، والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه وخيرته من بين الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارته وفي الآخرة شفاعته وفي القلب محبته وفي العمل متابعته، وفي النوم رؤيته، وفي الجنة مرافقته، برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa, iyayenmu da suke zaune a wannan waje mai albarka, da abokanmu da magajiyanmu da ƙannanmu, da ma wanda yake nesa wannan sautin yana isa zuwa gare shi, duka ina isar muku da gaisuwa ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 3 ga watan Safar, wata na biyu a jerin watanni na Musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya kaddara kasantuwar mu a cikin wannan wuri mai albarka, Markazul Baraka, kuma ya haɗa waɗannan huskoki namu masu albarka ba don komi ba sai domin sauraron Alƙur'ani mai girma da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah ta'ala ya sa wannan haɗuwa ta mu ta zamo haɗuwa ce mai cike da albarka, ta zamo haɗuwa ce wadda za ta zama sanadiyar gafarta zunubanmu. Muna roƙon Allah ta'ala kuma muna tawassuli da wannan haɗuwa tamu, Allah biya man buƙatocinmu na alkhairi. Waɗanda suke fama da matsaloli ko rashin lahiya ko buƙatoci na rayuwa, Allah ka san buƙatocinmu baki ɗaya. Muna roƙonka da rahamarka da karamcinka, Allah ta'ala ka biya man buƙatocinmu duka. ‘Yan uwa, mu sani cewa babu abin da ya yi muhimmanci a cikin rayuwar musulmi kamar ya ba addinin shi muhimmanci, ya yi ƙoƙari ya karance shi, ya gano shi da kyau, ya ɗora bautar Allah akan haske. Domin saboda Allah ta'ala ya saukar da saƙon wahayi zuwa gare mu saboda yana son mu bauta mashi da wani tsari, ba ya son mu bauta mashi da molankai, ba ya son mu bauta mai da jahilci ko kuma mu bauta mai yadda muka ga dama. Akwai tsari wanda Allah yake so mu bauta mashi akai. Saboda haka ya saukar da Alƙur'ani. Alƙur'anin nan Allah ba tullo shi yayi ba, sannan ba aiko wani aka yi ba ya zo ya aje ya tahiye shi. Tare da wannan littafin sai da Allah ya aiko ɗan aike wanda shi ne zai yi sharhi ya yi bayani. Bayan ya yi bayanin littafin kuma sai ya aikata a aikace, ya nuna mu yadda ake son a yi. Kuma dukkanin wannan saƙon da aikata wai duka ya yi ya wuce. Saboda haka a yau duk hankalin mutum, duk cika hankalin shi, duk wayan mutum, duk ƙwarewar mutum da gogewar shi, bai isa ba ya gano daidai sai tare da taimakon wannan hasken na wahayi. Kamar yadda ido yana gani, amma bai isa ya gani ba sai tare da taimakon haske. To haka nan ne hankalin mai hankali bai isa ya gano daidai ba sai tare da taimakon wahayi. In kuma kana ganin idonka zai iya gani ko babu haske, to shiga cikin duhu, a sa ka cikin wata bukka ko wani ɗaki mai duhu, kai da kanka za ka ɗora faɗi kana ba wani gani, kuma ga idonka kana gwaggwalawa kana kai ba wani gani. Me yasa baka gani? Domin Allah da ya halicci ido ya sanya ido baya iya gani shi kaɗai sai in haske ya taimaka mashi. Inda rana ne kaga kana gani, to da taimakon hasken rana ne. Inda daddare ne kaga kana gani, akwai taimakon haske ko na wata ko na wutar lantarki ko na wani abu. Ido dai shi kaɗai bai isa ya gani ba, duk lahiyar shi, duk yanda yake lahiya lau, dole sai tare da taimakon haske. In akwai haske, haske ya haskaka, sai ido ya gani saboda dama lahiyar shi lau. In kuma idon baya da lahiya, to ko da ga hasken ba zai gani ba. To haka nan ne shi ma hankalin ɗan adam.
An yi masu hankali da yawa wanda suka ce su da hankalinsu ne za su gano daidai, amma sun gano daidai? Ƙarshe katanga suka ɗora kai makaro gim. Tun yana nan yana ta lalabe, shi wai zai gano daidai da kanshi. Don haka komi sai ya auna da hankalin shi. In hankali ya ce haka nan ne, sai ya yarda. In hankali ya ce ba haka nan ba ne, sai ya aji. To da hankali da ilimi, wane ne gaba? Ilmul alimi wa aqlul aqili ikhtalafa, man zallazi minhuma qad ahraza sharafa. Fal aqlu fal ilmu qala ana ahraztu ghayatahu, wal aqlu qala bi ar-rahmanu qad urifa. Fa afsaha al ilmu ifsahan wa qala lahu bi ayyina Allah fi qur'anihi ittasafa. Fabana lil ilmi, fabana للعقل أن العلم سيده، فقبل العقل رأس العلم وانصرف. Wani mai hikima yana son ya nuna mamu wai da ilimi da hankali wane ne gaba? Sai ya ce ilimin mai ilimi da hankalin mai hankali sun yi saɓani. Saɓanin da suka yi shine ilimi da hankali sun ce wai cikin su biyu wane ne babba? Man zallazi minhu ma qad ahraza sharafa, cikin su wane ne ya samu daraja, wane ne ya mallaki daraja da matsayi sama ga wani? Fal ilmu qala ana ahraztu ghayatu, ilimi ya ce ni na samu kololuwar daraja sama gare ka ya kai hankali, hankali kai hankali. Sai ana zancen wato daraja ni ke sama. Sai hankali ya ce ka ilimi, ka san abin da kake faɗi. Biyar rahmanu qad urifa, ni faɗa ni ne ake sanin mai rahama. In ba hankali baka isa baka san Allah. Fa afsaha al-ilmu ifsahan, sai ilimi yayi wani bayani wanda yake cike da fasaha. Yayi bayani sosai, ya ce mashi to na ji hankali, tunda kai kana da ja da ni baka san daraja ta ba. Bi ayyana Allahu fi qur'anihi tasafa, da ni da kai da wane ne Allah ya sifantu da shi cikin Qur'ani? Ka taba jin Allah ya ce shi mai hankali? Amma Allah ya ce shi mai ilimi ne ko bai ce shi mai ilimi ba ne? Allah ya ce shi mai ilimi ne ko? Kuma yana sifanta kanshi da ilimi. To a ina Allah ya taba sifanta kanshi da hankali? A sai hankali ya yi saranda. Fa bana lil aqli anna al ilma sayyidu. A nan ne ya bayyana ƙiri-ƙiri ga hankali, hankali ya gano ashe ilimi shugaba ne, mai gida ne gare shi. Sai ya ɗan yi makan shi bizu, sai suka yi shi ilimi ya gaba, shi kuma hankali ya yamma, sai suka tahiyarsu. Don haka in ana zancen ilimi to hankali baya yake komawa, sai in ilimi ya aza ƙafa sai hankali ya taho. To in dai hankali ya yarda ilimi ne gaba, sai ka ga wannan hankalin ya zauna zam, kuma wannan hankalin ya ƙara natsuwa, ya ƙara hankali. Amma in hankali ya ce shi ne gaba, ilimi ne baya, ina nihayatu iqdamil uquli iqalu wa ghayatu sa'il alamin dalalu. Wani mai wanda ya amfani da hankali su raji ko wanda suka yi ta sa hankali gaba a rayuwarsu, sai ƙarshe da Allah ya shiryar da shi sai ya ce to ƙarshen dai mutumin da ke sanya hankali a gaba cikin komi shine shiga cikin da baibaya, shine ƙarshen shi. Duk wanda ya ce hankali shine gaba. Don haka ashe hankali bai isa ya gano daidai ba shi kaɗai, sai tare da taimakon ilimi. Shi kuma wannan ilimin yana cikin hasken wahayi wanda Allah ta'ala ya sabkar. Shi yasa Allah cikin tausayi da yake ma 'yan adam da kuma taimako da yake masu da rahama da gata, sai Allah ya sabkar da a kowane lokaci a kowace al'umma sai ya sabkar da littattafai. Wannan littattafan sai ya turo annabawa tare da su domin a taimaka ma masu hankali wajen gidan hankalinsu da kuma tahiya da shi inda ya dace. ‘Yan uwa musulmi, mahi darajar wanda Allah ya zaɓa ya turo cikin duka wanda yake turawa wane ne? Annabi mu ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Allah ya turo shi ya zo duniyan nan, ya tarda ta cike da duhu, cike da duhu. Akwai matsala A ɓangaren siyasa, saboda babu jagoranci. Mutane ba su da shugaba, ba su yarda ba, kawai rayuwa ce ta dabbobi. Mai ƙarhi shi yake canya mai rauni ko? Alƙawiyu ya akulu da'if wal izza liman ghalaba wa man ghalaba salaba wa man azza bazza. Don haka rayuwa ta zama irin ta dabbobi kawai. Haka manzon Allah ya same su. Akwai matsala ɓangaren tattalin arziki, saboda tattalin arzikin Larabawa ya dogara akan kasuwanci. To kuma hanyar kasuwanci, sai ka kama hanya ka je kasuwanci, sai ka tarar da wani shirgegen ƙato tsaye, ya kama ka, ya danne, ya murɗe, ya tusa cikin buhu, ya kai kasuwa ya saido, ka zama bawa daga ran nan. Akwai matsala ɓangaren tattalin arziki, akwai matsala ɓangaren zamantakewa, akwai matsala ɓangaren addini. Wasu suna bautar rana, wasu na bautar shanu, wasu na bautar ƙunƙaye, wasu na bautar itace, wasu ma ba su da addini. Ya tar da mutane da matsaltsalu birjit ta ko'ina. To yanzu in kai ne aka tura wani gari, aka ce mutanen wannan garin rayuwa suke irin ta dabbobi kawai, mai ƙarfi shine babba a garin. Da ka yi mutum ƙarfi sai ka make shi, ka mukkuɗe shi, ba wani abu. Aka ce mutanen suna da matsala ɓangaren aƙida, wasu suna bautar ƙunƙaye, wasu suna bautar rana, wasu suna bautar itace, wasu suna bautar shanu, wasu suna bautar son zuciya, wasu suna bautar shedan, wasu kuma kawai su basu ma san inda suka dosa ba. Aka ce maka wannan al'ummai tana da matsalar zamantakewa, babu girmamawa tsakanin babba da yaro, babu sanin matsayin iyaye, babu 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 zamantakewa, a cakule, a burkuce, a rikice take. Aka ce maka waɗannan mutanen suna da matsala a ɓangaren tattalin arziki, al'amuransu ba tahiya, kawai kara zuba suke. Aka ce ma waɗannan mutanen suna da matsala a ta kowane ɓangare da ka sani, da abin da ka tono to matsalar su ne wannan. Sai aka tura ka, aka ce ka je ka karantar da su. Tsakaninka da Allah, in ka je daga ina za ka fara wa? Ƙoƙari za kai ka kwatanta masu sa shugaba cikin rayuwa yana da kyau don su yarda a naɗa masu shugaba, ko ƙoƙari za kai ka fara karantar da su cewa wannan abubuwan da suke bauta ba daidai ba ne don su dawo su fara bautar Allah, ko ta ɓangaren tattalin arzikinsu za ka fara gyara masu? Daga ina za ka faro? To lokacin da Allah ya turo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a farkon suratu Ibrahim ya Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را.
Na'am.
كتاب أنزل إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، من الظلمات إلى النور.
Bi idhni rabbihim.
بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allah ta'ala ya ce ma annabin shi kitabun, wannan wani irin littafi ne, anzalnahu ilayka ko, wanda muka sabkar da shi zuwa gare ka, litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur, domin ka hudda mutane daga cikin duhwai. Kaga sai bai ce daga cikin duhu ba ko, saboda duhwai ne da yawa. Ka huddo su daga cikin duhai ila nur, ka kai su zuwa ga haske. To shi Allah ya san daga ina za a fara. Wani saƙo ne na farko wanda ya zo daga Allah zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ya iqra bismi rabbikal ladhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Saƙo na farko, magana ta farko, mo na farko wanda ya zo daga Allah ya shiga kunnan Annabi Muhammad shine iqra, ikratu, ikratu. Mi wannan yake nihi? Yana nihin ashe da karatu ake iya magance kowace irin matsala. In kuna da matsala ta economy, ku yi karatu, za ku maganinta. In kuna da matsala ta aƙida, ku yi karatu, za ku yi maganinta.
In kuna da matsalar zamantakewa, zamantakewa ba mutunci, ba kirki, ba Allah, ba girma, kawai kuɗi mutane suka sani, ba su girmama junansu, ku yi karatu. In kun yi karatu za in kuna da matsala ta cuta, rayuwarku ta dabbanci ce ko akwai ƙabilanci cikinku, to ku yi karatu. In kuka yi karatu za ku kashe wannan matsalar. Ma'ana matsaloli na duniya da na lahira ana magance su ne da karatu. Kamar Allah ya faɗa wa annabin shi cewa i karatu, saboda da shi ne za a farawa. Kuma ka dubi salaf da Allah ya turo mala'ika ya tarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi sai da ya ɗora mace shi, yana ce mashi iqra. Manzo Allah na ce ma ana bi qari. Kamar ana son a nuna tunda kai ɗan aiken Allah ne, a matsayinka na wanda Allah ya aiko, kuma matsaloli suna nan masu yawa, tari tari, tuli tuli, shirgi shirgi, suna nan birjik, ya za a yi a yi maganinsu? Sai an yi karatu. Saboda haka ya kai annabin Allah, iqra, ikaratu, ikaratu. Shi yasa can aya ta gaba ya ce iqra wa rabbukal akram. Ma'ana duk lokacin da kai karatu to rabbukal akram, ubangijin ka shi yafi karamci, sai ya ƙara ma karamci. Duk in ka ƙara karatu sai ya ƙara ma karamci. Iqra wa rabbukal akram. Shi yasa ƴan uwa, idan ƙasa tana son ta yi maganin matsalolinta, to sai ta tashi ta yi karatu, kuma karatu na gaskiya, ba na wasa ba. Idan al'umma suna son su magance, wani mai hikima ya ce la yasluhu nasu fawda la sarata lahu, sai ya ce wala sarata idza juhaluhum sadu. Mutane ba su iya magance matsala tsakankaninsu, shirman da ke tsakaninsu ba su iya magance su in dai ba su da shugabanni. Sai ya ce to kuma in dai shugabanni ba su da ilimi, to ba su da shugabanni har yanzu. Idan mal jahlu khayyama fi biladin ra'aytu usudahum musikhat quruda. Wani ya ce idan jahilci ya azai runwa a cikin gari, jahilci ya sabka cikin gari, to zakunan garin ake maidawa burwai. Duk zakin da ka kalla ana zaki, sai ka ga wallahi biri dai ne ba zaki ba. Shi yasa kake ganin a nan Nijar, saboda wasu sun maida mu jahilai, ba mu da ilimi ɓangaren duniya, wasu yara suka ɗora zanga-zanga akan cewa arzikin Nijar da ake ci za a canye a bar su tun kamun su girma, a daina shi haka nan har su girma. Wata ƙasa aka yi zanga-zanga saboda wai manyansu suna zuwa suna kwashe arzikin Nijar suna canyewa, ba su raga masa hasu masu girma, saboda wai arzikinmu ba namu ba ne, saboda mu jahilai. Allah ta'ala ya ce da mai ilimi da jahili ba su daidaituwa. Qul hal yastawi alladhina
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika.
يعلم أنما أنزل إليك من ربك كمن هو أعمى.
Afaman ya'lamu.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك كمن هو أعمى.
Afaman ya'lamu.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى.
Na'am.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Yarfa'illahu alladhina amanu.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Na'am.
والله خبير بما تعملون.
Wa 'allama adama al-asma.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Na'am.
قالوا لا علم، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم، قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تخفون وما تعلنون.
شهد الله أنه
شهد الله أنه لا إله إلا الله.
شهد الله.
شهد الله أنه لا إله إلا الله والملائكة.
شهد الله.
شهد الله أنه لا إله إلا الله.
شهد الله.
شهد الله أنه لا إله إلا الله والملائكة.
شهد الله.
شهد الله أنه لا إله إلا الله والملائكة.
شهد الله.
شهد الله أنه لا إله إلا الله والملائكة.
شهد الله.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة.
نعم.
والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
نعم.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك.
وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم.
نعم.
وكان فضل الله عليك عظيما.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون.
ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون. ما لبثوا غير ساعة.
كذلك.
كذلك كانوا يؤفكون.
وقال الذين.
وقال الذين أوتوا العلم وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث.
نعم.
فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون.
هو الذي بعث في الأميين.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم يتلو عليهم آياته ويعلم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة.
هو الذي بعث في الأميين.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة.
هو الذي بعث.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة.
يتلو عليهم. يتلو عليهم.
يتلو عليهم آيات يتلو عليهم آياته
Na'am.
ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Laqad manna Allahu 'alal mu'minin.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب.
Laqad manna Allahu.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويعلم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Allah ran bar haka. Abin da yawa alaran matsaya haka nan ma ya shiga kasuwa. Ayoyin nan waɗanda suke magana akan ilimi da matsayin ilimi da darajar ilimi da yadda Allah ya ɗaukaka ilimi da yadda Allah ya fangama ilimi da yadda Allah ya ririta al'amarin ilimi, wallahi suna da yawa. Allah ya nuna cewa cikin baiwa da ni'ima da gata wanda yi ma masu imani, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Yana cikin falala da baiwa da gata da ni'ima wadda Allah ya yi ma masu imani da ya aiko annabi dan ya ilmantar da su. Kama arsalna fikum rasulan, Allah ya faɗi a ayoyi da yawa na Alƙur'ani, kai har sai da ya kai Allah dan ya nuna mana matsayin ilimi, ya nuna cewa kare mai ilimi ba ɗaya ba ne da jahilin kare. Kare in aka koya mashi yadda ake farauta, yanzu in ya kamo dabba ya halatta a ci. Amma in kana da kare wanda baka bashi ilimi ba, baka bashi karatun farauta ba, in ya kamo dabba ya kamo banza, ba za ka ci ba. To in ya zama na tsakanin kare da kare akwai bambanci. Yanzu nan wurin bari in wata tambaya, akwai wanda yana da kare a gidan shi ko? Tsakaninka da Allah, karanka na gida in ka huddo shi kace za ka saidawa, alaramma za ka saida ma, nawa kake tsammanin zai saye shi? Eh, ya saye shi misali nawa? Alaramma nawa za ka saye? Ka ba da jika 5 ko ya yi haka na sai ya kai 10? Ba ka ba da 5 karan? To nawa za ka ba da? To a kaddara alaramma ya ba da jika 3, don shi alaramma cewa ke ko dala bai ba da. A kaddara zai ba da jikka 3 ya sayi wannan karanka na gida ko? To ai akwai karen da shi kuma ko miliyan 3 kan ba da ba a saida mashi. Me bambancin su? Yanda wancan karen ke gwalo yana zuro harshe, shi ma wannan yana yi. Yanda wancan karen ke habshi, shi ma wannan yana yi. Yanda wancan ake ce mai kare, shi ma wanga kare ake ce mashi. Amma me ya bambance su? Ai akwai karen da kowa ya sani a duniya, akwai karen da wallahi aka kawo shi ka aje miliyan 3 wallahi ba a baka shi. Sai a ce ba a saida ma, kuma kare ne. Amma kai naka na gidanka in ka hudo kai ta haɗa mutane da Allah su baka jaka 3, akwai wahala wani ya tausaya baka jaka 3. Wallahi bambancin su shine wancan an koya mai karatu ya zama mai ilimi, wannan kuma daƙiƙin kare ba abin da zai masu ya habshi da cizo. To kaga kenan ba ɗaya ba ne har cikin dabbobi ko? Annabi Adam lokacin da aka halicce shi, da shi da mala'iku wa Allah ya riga halitta? Ko da aka kwaɓa halittar annabi Adam akwai mala'iku. Kenan waye babba? In dai shekaru ake kallo da girma da jimawa, waye babba? Su ne ko? Amma da Allah ya gama halittar annabi Adam, sai Allah ya ba shi ilimi, ilimin da su mala'iku bai ba su ba. Kuma don Allah ya jarraba, ya gwada, ya tabbatar da cewa da ilimi ne ake samun ɗaukaka, sai Allah ya ce mala'iku ku bani labarin sunayen waɗannan abubuwan. Sai mala'iku suka ce tsarki ya tabbata gare ka Allah, mu ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu. Sai Allah ya ce to kai annabi Adam ba su labari.
Annabi Adam ya ce wannan felu ne, ana kaza da shi, wannan kwashe ne, kaza ake yi da shi, wannan murhu ne, wannan tukunya ne, wannan kaza ne, ya ta ba su labari tiriyan tiriyan. Sai da ya gama bayani, yanzu ya bayyana kenan wa ke da ilimi, wa abba da ilimi. Annabi Adam shi ke da ilimi, su mala'iku ba su da ko? Sai Allah ce to ku je ku duka ku gaida shi. Usjudu li Adam, ku yi mai sujada ta girmamawa, saboda ya cancanci girmamawa sama gare ku. Kenan da menene Allah ya hihita Annabi Adama akan mala'iku? Da ilimi. Matsayin ilimi ya kai duk inda kaga ana jin daɗi a rayuwar duniya, duk inda kaga ana jin daɗin rayuwa, wallahi da ilimi ne. Duk inda kaga ana taɓewa, ana shan wahala, an shiga cikin kaico, wallahi jahilci ne. Jin daɗi kaf, duk abin da yake alheri ne, ilimi yake kawo shi. Taɓewa da wahala da shiga cikin tsiya da kunci, duk inda yake jahilci yake kawo shi. Ilimi shine abin da Allah ya hihita annabawan shi kaf da shi. Babu annabin da bai da ilimi. In aka ce wannan mutumin yana da ilimi, ana iya ɗaukar kuɗaɗe masu yawa a bashi kawai saboda shi mai ilimi ne. Kai kuma jahili ne, ba a baka ba, kuma aka yi haka an yi adalci. Yanzu in aka ce wanga injiniya ne, za a yi aikin gini. Don Allah, da injiniya da mai gini da lebarori, wa shan wahala? Magini ya yi injiniya shan wahala. Shi kuma magini, lebarori sun yi shi shan wahala ko? Amma kuma wa ya yi kwashe kuɗin? In aka ce gaba ɗaya ginin miliyan 10 za a badawa, injiniya yana iya wuce miliyan 7, ko ba haka nan bane? In ya kwashe miliyan 7, yanzu miliyan 3 tsakanin lebara da wa da mai gini ko su za su raba, kuma sun yarda an yi adalci. Ka taɓa jin magina ko lebara sun ce wannan ai zalunci ne, mu muke ɗaukar fala muna kaiwa, muna zuwa ga hamata, muna shan wahala, shi kuma ya zo kawai cikin mota kawai ɗan yi rubuce-rubuce ta shi? Ka taɓa jin lebara ya ce an yi zalunci? Ya yarda an yi adalci saboda matsayin ilimi da jahilci. Ya yarda daidai ne, babu mai ja. Za ka ga wurare da dama sai ga mutum ya sha wahala, ya sha wahala, ya ta zuwa, shi kuma mai ilimi idan ya zo kawai dibawa ne za ya sai ya tahiyar shi, kuma wallahi kuɗin shi ya hina ka. Kuma kowa ya yarda ba matsala ba ne, daidai ne. Wasu mutane sun taɓa shiga cikin jirgin ruwa, ana cikin tahiya, jirgin ruwa ne babba mai ɗauka al'umma irin na Turawa ne. Ana cikin tahiya kawai sai jirgin ruwa ya tsaya tsakiyar teku, ya tsaya kak. Duk ma'aikatan jirgin ruwan nan suka rasa ina ma za su fara binciken wannan matsalar, saboda irin jiragen ruwan nan ne masu motar motar jibga jibga. Yanzu ba a ma san wai daga ina za a faro ba, ana ta kewaye kewaye. Idan aka ɗauki lokaci mai tsawo ba a gyara ba, waɗanda suke cikin wannan jirgin ruwan duka za su hallaka. Mutane dai sun fara tunanin hallaka ta zo, ta ina mala'ikan mutuwa za a fara ganin shi? Can sai aka tuno, kai, cikin jirgin ruwan nan akwai wani tsoho, tsohon injiniya ne, ƙwararre ne, mu je mu tambaye shi. Ko da aka je ana bincikawa, ana bincikawa, ko da aka je tsoho yana daga can baya, shi gyangyaɗi ma yake, kwana-kwana yake, bai san abin da ake ba. Sai aka taɓa ya aka ce, injiniya, jirgin nan da muke ciki ya tsaya, ya tsaya kak, kuma an rasa yadda za a yi. Don Allah a taimaka mamu, a duba mamu. Sai tsohon ya tashi da kyal, ya ce akwai marto cikin jirgin ruwan nan? Aka ce eh, akwai marto. Ya ce a bashi. Mutane da aka zo ana kallon ikon Allah, aka miƙa mai marto ga hannun shi. Ya tashi yana tafiya irin ta tsohi, dikikis dikikis dikikis, ana biyan bayan shi aka yi haƙuri. Tsohon nan ya kutsa nan, ya kutsa nan, ya kutsa nan, sai da ya je inda manyan injinan suke. Da ya je kawai sai ya kurɗa ƙarƙashi, sai ya ga wata ‘'yar kusa ƙarama, sai ya ɗaga martan nan ya buga ta kwai kwai. Ko da ya buga sau uku kawai sai aka ji jirgin ruwa ya amsa ya tashi. Shi kenan matsala ta ƙare, sau uku kawai da ya buga. Sai aka tambaye shi, to nawa za a biyan ka?
To sai tsohon nan ya gaya kuɗi masu yawa. In muka ɗauki misali da kuɗinmu na sefa, kamar misalin sai ya ce jikka 500 za a bashi. Sai kowa aza hannu ga kai, jikka 500? Suka ce wanga ɗan aikin da kai shine jikka 500. Sai ya dariya, ya ce masu a'a, ba kuɗin aikin ba ne jikka 500. Ya ce shi buga wannan ƙusai kuɗin shi duka jikka guda ne. Buga wadda na yi kuɗin shi jikka guda. Sauran jikka 499 kuɗin sanin inda za a bugawa ne. Shi wannan kuɗin sanin inda za a bugawa ne, amma shi bugawa kuɗin shi jikka ne. Domin inda ya bar su gaba ɗaya fa mutuwa za a yi, saboda ba a san inda za a buga ba ko. To amma wannan kuɗin ya ce saura gaba ɗaya kuɗin sani ne, na ilimi ne. Shi bugawa kuɗin shi jikka ne kawai. Menene yake son ya karantar da su? Yana son ya nuna masu mahimmancin ilimi. Wallahi in babu ilimi, al'umma ba ta tare da masu ilimi, ta hallaka, hallaka za ta yi. Saboda haka ‘yan uwa, mu ba ilimi mahimmanci. Ilimi na boko da ilimi na addinin musulunci duka mu ba su mahimmanci. Kuma ya kamata jagororinmu, hukumominmu su tantance ilimin boko ya zama ingantaccen ilimi, ilimin boko na gaskiya, ba irin wanda ake yi yanzu ba. Yanzu kawai Faranshi ne ake karatu, karatun yare ne ake koyan yaren Faranshi. Ya kamata mu daina wannan shiriri ta mu dawo mu karanci ilimin boko wanda zai amfane mu, zai kama mu cikin rayuwarmu. Shi kuma ilimin addini shine ilimin da saboda shi aka halicce ka. In aka ce kai musulmi ne, to karantar ilimin addini dole ne gare ka, ba sai ka ga dama ba ne, dole ne. Wani malamin mu yake cewa wajibi ne akan kowa ya karanci ilimin addini sai mutum guda ɗaya tal, shi wannan ba dole ba ne akan shi. Shi ko bai yi karatu ba babu matsala. Kun san kowa ne ne? Kowa ma dole ya yi karatu in dai musulmi ne. Kowa, kowane ɗan adam dole ya yi karatu, amma akwai mutum guda shi wannan ba dole ba ne. Wane ne wannan? Shi ne wanda ba zai tafi lahira ba. Shi nan cikin Yamai zai kwanci shi ba, amma ilimi na addinin musulunci aiki ne na masu zuwa lahira. In dai ka tabbatar da sai ka mutu ka tai lahira, wallahi dole ne ka karanci addini. Dole ne. Babu damar ka ce kai ka girma ba ka karatun addini, ko kai ka tsufa bari kamar ɗiyanka su yi, wannan kuskure. Ilimin addini haƙƙi ne, dole ne akan kowa ya karance shi. Amma in dai kai ka gano ba za ka tafiya lahira ba, to je kai kwancin ka, wallahi ban da kai. Amma in dai ka tai lahira, dole ne ka karanci addininka. Yanzu a cikin tsarin tarbiyyarmu, matsayinmu na musulmi, aka kawo ilimin boko da ilimin addini. Ilimin addini shine ɓangaren dama, ilimin boko na sanin duniya shine ɓangaren hagu. Cikakken mutum shine wanda ya yi karatun boko ya san boko sosai, sannan kuma ya karatun addini ya san addini sosai. Amma in kai iliminka na boko ne kaɗai, to kai misalin ka kawo misalin tsuntsu ne wanda yake da huhuke guda ɗaya, kuma huhuken na kotan hagu. Wannan tsuntsun yana iya tashi? In ma ya tashi, yana iya zuwa wani wuri? Ba inda zai tafiya. In kuma ilimin addini ne kaɗai gare ka, ba ka da ilimi a ɓangaren duniya, ba ka da ilimi a ɓangaren boko, to kai misalin ka kamar misalin tsuntsu ne wanda yake da huhuke guda ɗaya, amma huhuken dama. Huhuke ɗaya ne na kotan dama gare shi. Wannan tsuntsun yana iya tafiya inda yake so? A akwai inda ba zai iya tafiya ba. To amma wanda yake da ilimin boko kuma yake da ilimin addini, misalin shi kamar misalin tsuntsu ne mai huhuke guda biyu. Duk inda tsuntsun nan ya ga dama zai tashi ya tafi. Idan ka zo rayuwar duniya, tun da ka tasa ka yi wayo, tun kana ɗan shekara 7, iyayenka suka taimake ka suka sanya ka boko. Kai kuma bokon nan ita kaɗai ka sani, ita kake.
Kai gaba, kai gaba, kai gaba, rayuwarka har ta ƙare. Kwatsam sai ka lahira cikin kabari, ba abin da kai sai karatun boko. Yanzu mala'ika in ya tambaye ka a kabari man rabbuka, sai ka mai horon shi ko? Yanzu idan Allah ya tambaye ka, bawa na, na halicce ka, na kai ka duniya, na baka lahiya don ka bauta mani, me kai? Sai ka ce, to Allah, mu ‘yan boko ne, wallahi Allah ba mu da lokaci. Kullum ko da muka tasa an kai mu boko, muna primaire, kuma Allah daga primaire kin nan sai muka zarce muka je college. Ba mu samu lokaci ba a college ma, muna gamawa muka tai lycée Allah, daga lycée muka je university Allah, university kuma ba dama, karatu ke akwai. Bayan mun yi licence muka yi master M, muka yi master B, daga nan muka yi doctora. To bayan an yi doctora akwai neman aiki, muka shagaltu muka yi ta neman aiki. Da muka samu aiki, kun san ma'aikaci bai da lokaci. Wannan uzuri sai a ce to shi kenan sai ka shiga aljanna ko? Wallahi ba aljanna ba, ko aljanna ba ka shiga. Aljanna ma ba ka samu balle aljanna. Ba uzuri ba ne ka ce ma Allah boko ka je yi. Mu da Allah ya halicce mu, ya halicce mu dan mu bauta mashi. Bahaushe ya ce ba a sayan kare dan habshi ya ce kan shi ke ciwo. Dole ne sai mun bauta ma Allah, sai mun yi abin da Allah ya kawo mu duniya. In ba haka ba akwai matsala. Duk mutumin da yake karantar da ɗan shi cewa karatun boko yana da muhimmanci, karatun addini baya da muhimmanci, wannan ya ci amana ɗan shi. A tsarin tarbiyyar mu, mu musulmi gaba ɗaya mutanen Nijar, a tsarin tarbiyyar mu muna tarbiyyantar da ɗiyanmu ne cewa su gane mahimmancin karatun boko, su ba shi mahimmanci, su tsaya su yi shi da kyau. Shi kuma karatun addini sai wanda ba da aikin yi ne yake yin shi. A baki in aka zo aka yi tambaya aka ce tsakaninku da Allah, da livre na science da Alƙur'ani, wane ne ya daraja? Wani ma sai ya ce kawai ai ba ma a haɗawa, ya ake comparer livre da Ƙur'ani, ai Ƙur'ani ya fi daraja, ai wannan bai ma kamata ba. Da baki kake faɗin haka, amma a gidanka a aikace kana nuna ma ɗanka livre ɗin nan ya fi Ƙur'anin nan. A aikace haka ke koya mai. Yaro tun yana ɗan ƙarami, ɗan macin gili, da ya ɗan tasa shekara shi 4, sa ce a ya kamata a kai Bube jardin. Da haka sai ka je ka sa shi jardin nan fa. Idan ka kai shi jardin, uwar shi duk yadda take da nauyin kwana sai ta tashi tun da asuba, musamman in ana sanyi, don ta aza ruwan zahi, ta yi mai wanka, ta shirya shi kwasfes, ta gyara shi da kyau, a yi abinci a shirya a bashi ya ci, ta yi sandwich ta bashi ya riƙe ga hannu. Da ya fito waje sai ya tarda mai taksi wanda zai ɗauke shi, ya shirya yana jiran shi, sai a rako shi ana to Bube, bye bye, sai ka dawo, Allah kiyaye. Shi ma yana dariya da sandwich ɗin shi ga hannu, sai ya tahi. Idan ya tahi jardin sai ya tarda ƙwararri gogaggun madanni da mushanni wanda sun ƙware wajen iya tarban yara da sanya yaro ya ji daɗi, sai su kama mashi, su sa ya farin ciki, a ɗora shi bisa shillo-shillo, a yi mai abin da yake so. Sai ka ga wannan yaron ya tasa yana farin ciki. Duk in aka ce mashi jardin za ya tahiya, to yana jin daɗi, saboda da uwar shi da uban shi da mutanen gari sun kasa kwana saboda Buba za jardin daban. Ana ta ɗawainiya, ana ta tarainiya, manya suna ta wahala. Uwa ta kasa kwana tun da duhun asuba, ta tashi ta yi abinci, ta shirya sandwich, ta yi ruwan zahi, ta mai wanka, ta shafa mai mai, ta gyara mai kaya, ta feffesa mai turare, an rako shi, an sanya shi cikin mota, an tafi tiryan tiryan, an je an kai shi wajen da zai yi karatu na boko. To in aka ce cikin vacances ne, yanzu babu karatun boko ko hutu ake. Wannan uwai ko sallah asuba ba ta yi. In dai radda ɗanta zai je makarantar karatun Ƙur'ani ne, ta tashi tun da safe saboda zuwa karatun Ƙur'ani? Wallahi ba ta tashi.
In ta kwance ɗiɗim kamar ƙunƙu, sai ƙarfe 9 na sahe daga ta tashi tana hamma. Kai, sahiya yayi, bube, baka je makaranta ba, je ka wanke idonka ka je makaranta. Haka za ta ce mai. Yanzu babu zancen a yi mai ruwan zahi a mai wanka, saboda Ƙur'ani zai karantawa. Yanzu babu zancen a sa mai kaya sabi, saboda Ƙur'ani zai karantawa. Yanzu babu zancen a ɗauke shi a mota. In ma ya ce a bani kuɗin takasi, sai a ce haba lallaɓa yanzu kakai nan kusa ne. Wannan wahalar ta ɗaukan mai komi, a yi ta wahala, uwa wahala, uba wahala. In zai je makaranta wajen karatun Ƙur'ani, uwaye suna yi. Amma wai kuma wannan uwayen wai shi ne wai daga baya sai ya zo yana karantar da ɗan shi wai, bube, Ƙur'ani wani littafi ne mai daraja, ka ɗora girmama shi. Ƙarya kake wallahi. Shi ya san bai da daraja a wajenka. Domin a aikace ka nuna mai akwai wani littafi mai daraja, wanga kuma ba ya da daraja. Kai kana matsayin musulmi ba arne ba, kake karantar da ɗanka, ai yaro ya yi ɗaukar tarbiyya wadda ake mashi a aikace sama ga wadda ake gaya mai da baki. Wannan a aikace ne kake nuna mai mahimmancin karanta libururruka. A aikace ne. Yanzu wani yana biya ma ɗan shi karatu a école jikka 200, kuma ɗan yaron ɗan ƙarami ko wayo ba ya da. Wai shillo shillo ne ake kai shi ana mashi, an ce 100 000 ne, an ce 200 ne, wannan bai da matsala. Amma in ya zo makaranta, nawa ne kuke ɗaukar yaro? Sai malam ce a nan wurin yaro 50 000 ne ake bada a shekara. 50 000? Subhanallahi. Ƙur'anin, Ƙur'anin shi ma. Saboda me? Saboda su a shi a wajen shi Ƙur'ani bai kai daraja a biya 50 000 ba akan a koye shi. Wallahi, inda kai musulmin kirki ne, kuma inda ka san menene Alƙur'ani, in miliyan 100 ka kashe akan ɗanka ya karanci Ƙur'ani, wallahi baka yi asara ba. Kai, bari in gaya muku iyaye, duk wanda ya kai ɗan shi école, to bakin riba shi shine kawai ɗanka ya gano école. In ya je a ce yana ganewa. Idan ɗanka yana cikin irin ɗiyan nan wanda in ana expliquer kwana suke, idan ɗanka yana cikin ɗiyan nan wanda in mushe yana expliquer geman mushe suke kallo, ko sancirkin shi, ko tankiyan shi, ko tumbin shi suke kallo, in yana yi, to albishirinka ka tabka asara. Wannan shekarun da ɗanka yayi yana zuwa école yana dawowa, ya yi zuwa ɗuwawun banza da wuri, ya ɓata lokacin shi, ya sha sanyin banza, ya sha iskan banza, ya sha kashin ruwan banza, babu riba a ciki. Dama duk wanda ya kai ɗan shi école, riba shi shine a ce yana ganewa, yana ganewa duk abin da ake. Amma wallahi in dai ba ganewa, ka yi asara. Ko kana jiran a baka lada ne a lahira? Babu wannan. To amma idan ka kai ɗanka makaranta fa, in ya gane riba ce, in bai gane ba ma alheri ne. Kai, in ma zuwa yayi cikin makaranta yayi kwance yana ta kwana, wallahi baka yi asara ba. Wallahi baka yi asara ba. A ce ɗanka yana cikin wanda in an zo makaranta karatun Ƙur'ani da an fara shi kawai sai ya saki baki, miyan shi yana zuba, yana kwana. Ka yi asara? Shi karatun Ƙur'ani ba asara. In ka zo makaranta, in ka gane ka ci riba, in baka gane ba ka samu lada. In ka zo kai kwana, taron alheri ne, ba taron 'yan moɗi ba, ba a wacewar banza, wallahi kana da riba. Saboda haka akwai buƙatar a ɓangaren abin da ya shafi tarbiyya, iyaye su gyara halinsu, su gyara irin renin da suke ma Alƙur'ani. Yadda suka ɗauki Alƙur'ani banza bazara ba komi ba, saboda ɗanka bai zama wani abu a nan duniya in ya karanta Ƙur'ani ko? Saboda ka ɗauka Ƙur'ani ba komi ba ne ba, ai shi ba matsala ba ne ba, kawai a dai iya karatun sallah. Yau wa iya karatun sallah? Duk girman malami a garin Yamai, in ka tambaye shi ka iya karatun sallah, in dai ya san me karatun sallah, zai ce ma na dai iya wani abu ciki. Karatun sallah wa ya taɓa ƙare shi? Ai in ka ce za ka koyan karatun sallah tun daga yanzu ka fara kenan haka mutu. Ka gano abin da ka gano, kuma kullum ma sai ka gano wasu sabon ababe wanda can baya baka san su ba. Saboda haka a taƙaice, wato wannan nasiha ce ga iyaye A ɓangaren tarbiyyantar da 'ya'ya wajen karatun ilimi da karatun addini, babu matsala ka taimaki ɗanka ka kama mashi wajen ya karanci boko. Amma karatun boko shi ma karatun duniya, bakin riba shi a nan duniya. Cikin mutanen da suke karatun boko, in aka ce yanzu ga mutum 100 nan sun fara karatun boko, cikinsu tana yi wa mutum 20 kaɗai Allah ya zaɓa wanda za ta ci amfanin bokonsu. Kuma cikin wannan mutanen 20, sai Allah ya sa wasu za su yi ansanyamani, wasu za su yi kaza, za su yi kaza, wasu kowa aikinsu daban-daban. To amma sauran mutum 80, wani sai an fara ana tahiya ana tahiya sai samu matsala, tun ba a yi nisa ba shi kenan an daina yi da shi. Wani kuma sai an tahi an yi nisa, kai wani ma sai ya yi ya ƙare ya samu diplom kin, amma diplom kin ba za ta taɓa amfane shi ba a duniya har abada, komi ba za ta amfane shi ba. Saboda haka ‘yan uwa, yanda muke ba karatun boko muhimmanci, yanda muke kimanta karatun boko muka ɗauke shi shine ilimi, to wallahi tallahi karatun addini ga wanda ya san shi akwai ilimi cikin shi, matuƙar ilimi. Ya kamata ɗan musulmi idan ya karanci boko ya zama injiniya, to ya zo ya karanci injiniyanci wanda yake cikin Alƙur'ani, sai ya gama biyu. Idan ka yi karatun likitanci, kai likita ne musulmi, to bayan ka karanci wancan likitancin na Turawa wanda suka rubuta, to ka dawo kuma ka karanci likitancin da yake cikin Alƙur'ani. Ai malaman musulunci sun rubuta littafai akan likitanci. Wallahi in aka same ka kai likita ne, ka yi karatun likitanci, ka ƙware, ka gane, sannan kuma ka dawo ka karanta littattafai na musulunci wanda suka yi magana akan likitanci, wallahi kai za ka zama wani irin likita na daban a duniya. Wallahi za ka zama wani irin likita. Amma matsalar mu, rena karatun musulunci muke, cewa muke shi musulunci karatu ne kawai na ayi addini a bauta ma Allah, amma babu ilimi cikin shi. In dai babu ilimi cikin Alkur'ani, to duk duniya babu inda ake da kwai ilimi. Idan dai Alkur'ani cikin shi bai karantar da mu rayuwa, to wallahi tallahi babu abin da ke karantar da mu rayuwa. Idan Alkur'ani cikin shi babu ilimin da muke buƙata a cikin rayuwarmu, to wallahi babu inda za mu je mu samo shi. Daga gehe kuma wasu sai su ɗora cewa a shi karatun Ƙur'ani wallahi wahala gare shi, shi karatun Ƙur'ani wahala gare shi, shi yasa yaranmu ba su iyawa. Wannan gaskiya ne ko ƙarya ne? Ƙarya ce ko gaskiya ce? Karatun Ƙur'ani wahala gare shi gaskiya ne? A'a, wannan ƙarya ce, kuma ƙarye budurwa har da ‘'yan kunnanta, har da sarƙa da ‘'yan kunnai. Ƙarya ce, budurwar ƙarya ce aka sheƙa a nan wuri. Saboda Allah ta'ala ce wa laqad yassarna al-Qur'an.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Fa inna ma yassarnahu bi lisanika.
إنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين.
Na'am.
لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Zance ya ƙare. Allah ya ce ya sauƙaƙe Alƙur'ani, sauƙi gare shi. Da ka ce Alƙur'ani baya da sauƙi, ka ƙaryata Allah. Allah ya ce Alƙur'ani sauƙi gare shi, kuma wallahi sauƙi gare shi, saboda an samu makahu ya haddace Ƙur'ani ko ba a samu ba? An samu kuturu ya haddace Ƙur'ani ko ba a samu ba? An samu bebe ya haddace Ƙur'ani ko ba a samu ba? An samu tsoho wanda ya tsufa ya fara koyan karatun Ƙur'ani kuma ya haddace ko ba a samu ba? An samu ɗan yaro ƙarami wanda ko shekarun balaga bai kabi ya haddace Ƙur'ani ko ba a samu ba? An samu ƙato saurayi tiƙeƙe ya fara koyan karatun Ƙur'ani kuma ya haddace ko ba a samu ba? Namiji ya haddace ko bai haddace ba? Mace ta haddace ko ba ta haddace ba? Uwaye sun haddace, ɗiya sun haddace, mai aure ya haddace, mara aure ya haddace. Kai, wallahi hadda 'yan iska ma sun haddace Ƙur'ani. Ƙur'ani duk wani kalan ɗan adam da ka samu ya haddace shi. Me yasa? Saboda sun tsaya sun koya.
Amma kai da kake cewa Ƙur'ani wahala gare shi, shekara nawa ɗanka yana koyo ya kasa? Shi ɗanka da ka kai shi karatun école, shekara nawa ka ba shi dama ya koya? Yanzu sai ka kai ɗanka makaranta, daga shekara guda sai ka gano Ƙur'ani wahala gare shi. Zaka ce wallahi wahala gare shi, tun yau shekara guda yana zuwa makaranta bai iya ba. Ƙarya kake. Ka ba Alƙur'ani dama irin damar da ka ba école. Na rantse da Allah, inda yanda muke karatun école a Nijar haka muke karatun Ƙur'ani, inda yanda uwaye suke kama ma ɗiyansu wajen karatu a école haka suke kama ma ɗiyansu wajen karatun musulunci, wallahi da sai an ɗora zuwa daga Saudiya koyan karatun addini wajen mu. Inda yanda in ka kai ɗanka école, bayan haka kai shi école yana yi, kuma gida sai ka zo ka ɗauki wani mushe ka ɗore yi mashi cours de maison ko? Kuma bayan haka na in ka ji ana wani cours de renforcement sai ka ce shi ma a ɗora yi da shi. In ka ji duk inda ka ji wani abu wanda za ka kama mashi kana shirye. Amma sai in ka kai ɗanka makaranta, in ka kai ɗanka makaranta ka aje shi, to shi kenan kawai. Kamar an aiki loma je wayan makoshi, ba ruwanka, ba abin da ya dame ka. ‘Yan kaɗan ne wanda suke kai ɗansu makaranta ta addinin musulunci kuma su ɗauki matakin dole-dole sai sun iya, su ɗora ɗaukan malamai wanda kuma gida za su ɗora kama musu. Kuma duk inda suka ji ana wata daura wadda za ta taimake su, ce wani daure ka kai dauran nan, kai maka ƙarin ƙaruwa. Ba a yi makaratun musulunci haka, kenan cin amana karatun addini miki. To in ka ce shi Ƙur'ani wahala gare shi, shi livre ne bai da wahala? Shi Ƙur'ani ka san ko magana waye? Maganar Allah ne. Allah ya san ka, ya san tsoho, ya san yaro, ya san mace, ya san namiji, ya san ƙwaƙwalwar kowa. Sai ya saukar da littafi wanda kowa yana iya karantawa kuma kowa yana iya gane shi. Amma shi wanda ya rubuta livre ya san ƙwaƙwalwar kowa? Ƙwaƙwalwar shi kaɗai ya rubuta. Duk inda wani livre yake, to mai livre kin ya yi amfani da niveau na ƙwaƙwalwar shi ne kawai ya rubuta shi. Amma duk da haka in aka samu mutum ya yi ta naci, ya yi ta naci, ya yi ta naci, sai ka zo ka tarda ya ma kusa hin mai livre kin iya sanin abin da ke cikin livre kin, saboda ya ba da dama ya koya. To sai shi Ƙur'ani, shi yasa duk wanda ya je école, in dai ka taɓa haddace leçon, to kana iya haddace Ƙur'ani. Duk ɗan boko in ka ga bai haddace Ƙur'ani ba, wallahi da gangan ne. Ni na ce maka, duk inda ɗan boko yake, in dai ka yi école kuma kana ganewa, kana haddacewa, to in dai baka haddace Ƙur'ani ba, wallahi tallahi da gangan ne. Baka mutunta Ƙur'ani ba ne, baka ba shi dama ba ne ta ka haddace shi. Kai kana ganin baka da buƙatar shi, shi yasa baka haddace shi ba. Amma yanda ka ba wannan karance-karancen na boko dama, dan Allah ka ba da rabin ta kai, ba ma rabi ba, NTR ka raba uku, wannan damai wadda ka ba karatun boko, ka raba ta uku ka ba karatun Ƙur'ani, wallahi sai ka zama maye wajen karatun Ƙur'ani, za ka zama ƙwararre. Amma mutane iskanci ne suke yi. Addinin musulunci sun ɗauke shi addinin banza. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya Ubangiji, lalle mutane na sun ɗauki wannan alƙur'anin abin ƙaurace ma, sun ɗauke shi banza, sun ɗauke shi shara, sun ɗauke shi ba komi ba, sun ɗauke shi baya da matsayi, baya da kima, baya da galihu, bai cancanta a ɓata lokaci ba a kan shi, bai da ƙimar da ya kamata a zuba dukiya don koyan shi. Tur Allah waddan naka ya lalace. Wallahi in mutum ya san menene alƙur'ani, ni dai in ina da miliyan 100 na tabbatar da zan kashe ta ɗana ya haddace Ƙur'ani, wallahi tallahi ina shirye in kashe. Wallahi ina shirye in kashe ta. Kuma ya ka ce mana yanzu ɗana na ciki na in zo in ba da jikka 500 a ɗauki nauyin karatun bokon shi tun daga farko har ƙarshe, amma in ba da miliyan 10 a mana garantin zai haddace Ƙur'ani, wallahi zan hwasa ba da 500 in ba da miliyan 10 idan ina da su. Wasu malamai Wasu malamai suka ce ma'anar wannan aya, wa qalar rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, suka ce kalmar mahjur daga alhujur ne, ba daga alhijran ba ne. Alhujur a larabci shine alhadayan ma la fa'ida fihi, zancen banza wanda bai da fa'ida. Kenan akan wannan tafsirin, manzo ya ce, ya Allah, mutane na sun ɗauki wannan alƙur'anin kawai wani abu wanda baya da fa'ida, baya da amfani, baya da wata fa'ida, baya da amfani. Haka mutane suka mai da alƙur'ani. ‘Yan uwa, irin ha'inci da cin amanar da muka yi ma littafin Allah, wani fa sai ka same shi Allah ya ba shi ɗa 10, amma duka cikin ɗiyan shi babu wanda ya haddace Ƙur'ani, amma kuma cikin wannan 10 kaf babu wanda ba ɗan boko ba, dukkansu suna boko. Wannan shi bai yarda a bar su baya wajen boko, ya dage saboda shi yake in an je lahira aka tambaye shi, da na baka ɗaya mi ka masa, ya ce boko na kai su, shi kenan sai a ce to je shiga aljanna. Ya za haka nan ne ake. Idan Allah ya baka ɗiya, sai ka ba da mahimmanci a kan su karanci boko kaɗai, shi karatun addini baka ba su mahimmanci ba, wallahi sai kana cikin kabarinka za ka yi ladama, za ka yi ladama. Domin wasu ɗiyanka in dai boko kaɗai su karanta, sun tuna da kai su maka addu'a. Wani sai in ya ga lambobi ne, ya ga lamba 1 da lamba 9, ko kuma in ya ga lamba 2 da 00, sai ya ce Allahu akbar, haka ha baba Demile ya mutu shi ma. Shi kenan, haka ɗan boko yake. Baba Demile ya mutu shi ma, ko da na ga Demile kin nan sai na tuno, in ya ga jikka biyu sai ya tuno da baban shi ya mutu. Amma zancen ya maka addu'a ko ya roƙa ma gafarar Allah, ka ci amfanin ɗa, ka more ma ɗa, ka san da Allah ya baka ɗa a rayuwarka ta duniya, wallahi sai in ɗanka ya karanci addini. Kana yiwa kai mutumin banza ne, amma saboda ƙoƙarin da ɗanka yake kullum ma sai ya maka addu'a, kowace sallah aka yi sai ya ma addu'a, kana kabarinka sai addu'o'in ɗanka su taru, su taru, su taru, wallahi sai ka ji an ce kai ka zama ɗan aljanna kawai, Allah ya gafarta ma. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imani alhaqna bihim dhurriyyatuhum wa ma alatnahum min amalihim min shay. Manzon Allah ya ce a aljanna za a ɗaga darajar mutum dalilin ɗan shi wanda ya haifa. Dalilin ɗanka za a ɗaga darajarka, kai baka kai wannan darajar ba inda da aikin ka ne, amma dalilin shi sai Allah ya ƙara ɗaukaka darajarka. Saboda haka ana nuna mana lokaci yayi. Babban saƙon da nake son in isar da shi zuwa ga iyaye, musamman iyaye musulmi na cikin ƙasarmu mata Nijar gaba ɗaya, saboda wallahi mutanenmu a Nijar suna son addini, sai dai kawai ba su yarda ba ɗiyansu su yi karatun shi. Bakin gwalgwado mutane suna son addini a Nijar, sai dai sun yi kimanta karatun boko sama ga karatun addini, kuma sun yi ba karatun boko muhimmanci sama ga na addini. Inda yanda muke son addini kuma haka nan ne ɗiyanmu muka sanya su, wallahi da Nijar ta gyaru. Ba sai mun yi zanga-zanga ba, ba sai mun yi wato ihu ba, ba sai mun yi taba kanmu wahala ba, mu ce shugabanni muke so na kirki. A abu guda ne kawai zami, in dai muna son ƙasar mu gaba ɗaya ta gyaru, ko bayan ranmu a ce Nijar ta gyaru, komai ya tafi da kyau. Menene zami? Abu guda ne, shine duk wanda ya kai ɗan shi ekol, to kuma ya tabbatar da ya kai shi makaranta. Ranakun da ba a zuwa ekol, inda sahe ne kaɗai yake zuwa ekol, to da marece ya ɗora zuwa makaranta ya karanci addinin musulunci. Na rantse da Allah, idan muka yi haka Nijar sai ta gyaru. Kai ka je ka maɗiyanka haka nan, ni ma in je in maɗiyana haka nan, kowa ya je ya maɗiyan shi haka nan, to ba mu da buƙatar mu zo mu yi ta wahala muna tsegumi. In muka jira nan da ɗan lokaci kaɗan za mu ga canji. Duk ɗan da ya karanci addini da kyau, wallahi ba zai zama ɓarawo ba. A ce an sanya shi wani post, ya yi sun yi ya wazge miliyan 100, a wannan ɓarawon bai karanci musulunci ba. Ɗan wani musulmi ne wanda ya ci amanar shi, bai sanya shi ya karanci musulunci ba. A ce ɗanka ne ya karanci boko kuma ya karanci musulunci, amma yanzu ya zama minister, kuma shi ne zai yi wata badakala ko ya kawo wani tsari wanda zai cuta ma al'umma, wallahi ƙarya ne. Haka bai yiwa.
Duk waɗannan manyan waɗanda kake ganin suna da matsayi a cikin Nijar, amma kuma suna yin abin da kowa yana mamakin, ya ne za a yi a ce DG wane shi ya yi kaza, ya ne za a yi a ce wane. Wallahi tallahi, ɗirka ɗirkan banza ne, iyayensu ba su sanya su makarantar addinin Musulunci ba. Wani ma kwata-kwata bai san, kawai shi dai an ce mai shi musulmi ne, in ya ji ana hayya ala sala sai ya rugo. Haka ne kawai, Musulunci kawai gado ne suka yi, amma ba su karance shi ba. To a Nijar, irin yadda Nijar muke son addini, inda za mu dawo mu karance shi a karance, wallahi da mun gyaru. To halin mi za a yau in ka je école école da université université gaba ɗaya, sai ka tar da matasa suna activité na Musulunci, suna ta ƙoƙari su kawo tsare-tsare na Musulunci. Ka tar da mata suna da hijabbansu a cikin école, kuma su daban, samari daban, kowa yana sha'anin shi. Wannan alama ce ta cewa akwai alheri a gaba. Amma in ka shiga university sai ka tarda daga mai busa taba, sai mai jan hayakin shisha, sai wanda yake kurma ma ɗan uwan shi zagi, sai wanda ya aski, wato ya aska nan, ya aska nan, ya bar nan tsakiya kamar gammo, sai wani daƙiƙi wanda duk in ka tarda sai ka tarda cikakkun 'yan iska ne da 'yan ƙwaya da 'yan shaye-shaye. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko da kana zagin wasu shugabanni na yanzu, to ka kalli wanda za su zama shugabanni a gaba, kaka san akwai matsala ko? Daga ɗan university ba abin da ya iya sai iskanci, bai girmama manya, bai girmama uwayen shi, ya ma rena kowa, taurin kai da tsiya shine aikin shi. To waɗannan in ka kalle su kaga alamun sun zama mutanen kirki, to alama ce ta cewa a gaba za a samu jagorori na ƙwarai. Amma idan ka kalle su kaga cewa dukkan su ɗiyan banza ne, ko kuma kaga mahi yawancin su mutanen banza ne, to alama ce ta cewa wahala a nan gaba ma akwai wahala. Wallahi akwai wahala a nan gaba ma. Domin waɗannan duk wani shugaba yanzu in ka aza nan da shekara 100, mutanen da suke rayuwa yanzu watakila kaf in ma har da ma jariranmu gaba ɗaya wasu sabi ne ko duk an ɗebe an kawo wasu sabi, mun kwanta ƙasa. To amma in ka ƙara shekara 50, watakila da ɗan sauran mu ko, amma iyayenmu dattawa da manya wanda suke sama duka sun gusa, yanzu wasu ne ko wasu ne a gudu. To in haka nan ne kenan, in dai ana son canji, ta hanyar karatu ne ake canza shi. In muna son canji, rayuwarmu ta canza, ƙasarmu ta canza, tsarinmu ya canza, komi namu ya zama irin na masu hankali, irin na mutane wanda suka san abin da suke yi. To ana canza shi ne kowane uba a Nijar, kowace uwa a Nijar ta yi ƙoƙari don Allah ta taimaka wa mutanen Nijar in ta kai ɗanta école, kar ta bar shi ya école ita kaɗai. Saboda a école ba a koya masa a girmama iyaye, ko ana koyawa? Duk yadda za ka zuba kuɗi a ce école, a école wace matière ce cikin ta ke da kwai girmama iyaye da mutunta su? École kawai tarbiyya ce irin ta boda, la famille boda ne ake koya ko? Tarbiyya irin ta boda ake koya masa, shi kuma boda ɗan iska ne. In ka karanta la famille boda sai ka ji ana la pipe de papa ko? Ab, ashe boda shi pipe kawai ya sani. Sai ka ji ana zancen lido, ana zancen dara, boda yana da kare ko ba da kare? Boda sai ka ji shi matar shi da ɗiyan shi ake zance, ba a zancen uwayen shi saboda shi bai san darajar su ba, ba a zancen dangin shi saboda boda bai san darajar dangin shi ba. To duk wanda ya yi boko ita kaɗai bai yi karatun addini ba, sai ka tarda shi ma boda ne. Wallahi rayuwar shi irin rayuwar boda ne yake. Kawai uwayen ya banza, dangin shi banza. Wane ne mai daraja mai kima? Matar shi, ɗiyan shi, sai karen gidansu. Su ne masu daraja. To in ka ci amanar ɗanka, ka bar shi da karatun boda, ya zama shi ma wani bodan Nijar ne, to akwai matsala. Shi kan nan ka cuce, ka cuci kanka, saboda matsalar daga gare ka za ta farawa. Ka cuci 'yan uwanka, sannan ka cuci al'umman Nijar gaba ɗaya. Don Allah 'yan Nijar, mu ƙara girmama karatun addinin Musulunci. Duk wanda ya kai ɗan shi boko, babu laihi ka kama ma ɗanka yi karatun boko.
Amma kuma kakka bar shi bokon ita kaɗai, kuma daga gehe ka kama mai lalle sai ya yi karatun addini. Haka ma hukumominmu masu albarka, don Allah su ƙara ba da dama wadda ɗiyan musulmi za su samu su yi karatun addini. Tsarin da aka kawo ƙwarai yayi, kuma muna son duk wani abin da zai taimaka ɗiyan musulmi su karanci addini su ci gaba da ba da wannan damai. A ce école za a yi da safe ne kaɗai, da marece duk musulmin kirki sai a ga ɗanshi yana makaranta. In kuma kai rubabban musulmi ne, sai a ga ɗanka yana yawo cikin unguwa, yana kuwa, yana cutar da 'yan unguwa. In an je école lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, to samedi, dimanche ta zama lokacin hutu, 'ya'yan musulmi su samu damar zuwa makaranta. Idan an yi haka, insha Allahu, ko ba a yi wani yaƙi ba ko wani wahala, Nijar canza za ta yi, automatiquement za ta canza. Amma idan ba haka lamarin yake ba, har yanzu tarbiyya da irin ta boda ce kaɗai ake ba muhimmanci, to za a yi boda. Duk wanda ya dogara akan karatun boda zai yi boda a zuwa gaba. Abin da na faɗi na daidai, Allah ta'ala ya amfane mu da shi, ya ba mu ladashi. Kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu su kuma ya share su daga cikin zukatanmu. Muna addu'a ga wannan makaranta mai albarka, Allah ya sanya albarka cikinta. Ɗaliban da suke ciki, Allah ya ƙara masu haske da basira na karatu. Malaman da suke karantarwa, Allah ya ƙara kama musu kuma ya ƙara sauƙaƙe masu lamarin rayuwa, ya ƙara masu ƙwazo da ƙarfin gwiwa wajen karantarwa. Muna roƙon Allah, duk ɗalibin da ya zo karatu wannan makaranta, Allah ka ba shi sa'a, Allah ka kama mai, ka dafa mai, ka sauƙaƙe mai hanyoyin karatu. Muna addu'a ‘yan uwa wanda suka haɗu nan wurin suka zauna ba don komi ba saboda su saurari abinda za mu faɗi daga cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallam. Allah ya karɓa mu gaba ɗaya, Allah biya mu buƙatocin mu na alheri, Allah ya gafarta mu kurakuran mu, Allah ya nuna mu daidai ƙuruƙuru ya ba mu ikon binta, ya nuna mu ƙarya ƙiri-ƙiri ya ba mu ikon nisanta ta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun samu nasiha daga malami.
Barakallahu fikum. Okay, to barakallahu, insha Allah.
Allah shi kai lada a cikin mizanin aikin shi na alkhairi. ‘Yan uwa, malam ya yi bayani ya kai matuƙa wajen yin nasiha. ‘Yan uwa, malam ya kai matuƙa wajen yin nasiha. Nasiha ta mu gudu tare mu tsira tare. Malam duka wannan bayani ya yi ba don kuma ba sai dai ‘ya'yanmu mu ci amfanin su, mu ci albarkacin su. Da haka nasiha ce daga masoyi zuwa ga masoyi. Kuma wannan yankan hujja ne ga dukkanin wanda wannan sako ya kai zuwa gare shi. Biyan da yankan hujja, ba ka da wani dalili ko ta hujja da za ka yi kawo Allah gobe kiyama game da sakaci da kai wajen tarbiyyantar da ɗanka da kuma kashe mishi kuɗi da ba da lokaci da kai wajen karatu shi na boko da kuma sakaci da kai wajen karatu shi na addinin musulunci. Lalle wannan sako, wani shi isasshen sako ƙayatacce mai ɗauke da balaga, yankan hujja ne dukkan wanda ya ji shi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da wannan karatu da malam muna, ya sa kuma dalili ne na shiriyar mu da shiriyar zuriya ga baki ɗaya. Malam ya yi bayani mai yawa. Abin da yake so idan yi bayani a kai shi ne misali da malam ya buga, ƙayataccen misali a farkon darasi. Malam yake cewa wahayi na shari'ar musulunci shi ne yake wa hankali jagoranci, dan hankali ya kai zuwa ga shari'a. Kamar yadda haske na lantarki ko haske na rana shi ne wanda yake yi wa idanu jagoranci don su ga abin da za su gani duk ainihin ko idanu. Kaga ƙarƙashin wannan misali sai ka fahimci cewa bayan da za a yi da tsawon hankali da Allah ya ba ka ka gane shari'a ko ka gane wahayi da Allah ya sauka. Hankali shi kadai bayan da za a yi ta dalili shi ka fahimci shari'a musulunci. Kamar yadda Malamai suke cewa shi nassi na shari'a musulunci, in dai nassi ingantacce ne na aya ko hadisi, to za ka same shi yana zuwa daidai da lafiyar hankali. Ba a taɓa samun saɓani ba ko cin karo tsakankanin su. Da zarar ka fahimci ga wani nassi wanda baka fahimce shi da kyau ba, ya ci karo da hankalinka, muddin wannan nassi ingantacce ne, to abu na farko da za ka fara zargi shi ne hankalinka. Daga gare ka ne kai ne baka gano wannan abu ba. Idan ka fahimci haka, to wannan zai magance faɗawarka a cikin ɓata, faɗawarka a cikin shirme da lallabiya wanda take ɗaukar wayansu a wannan lokaci na mu. Fahimtar wannan asali na addini shi zai kuɓutar da kai daga faɗa ma wannan mugun aƙida ta ko ta Ƙala Ƙato, wanda sun gina wannan aƙida tasu akan dukkan wani hadisi wanda ya ci karo da fahimtar su da hankalinsu, to wannan hadisi za su guje shi, za su ture shi, ba za su yi aiki da shi ba. Ƙarƙashin wannan aƙida kuma sai ta yana so ta shiga cikin waɗansu wanda ma suna kallon su suna aiki da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ke faruwa a yanzu, za ka samu sai da yin jihadin aiki da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, amma kuma sai ka same shi da kore wasu hadisai. Me yasa? Saboda sun ci karo da ni da fahimtar shi. Kaga inda ya fahimci wancan asali da malami gina a farkon karatun shi, da bai yi haka ba. A yanzu za ka ji guguwa tana tasowa. Haka kullum mutum zai kore hadisi a cikin Bukhari ko Muslim, saboda ni ya ci karo da fahimta, saboda bai zo daidai ba da ra'ayin shi. Dan haka yan uwa, wannan asali ne da matuƙar muhimmanci. Idan wani abu ya zo na wahayi, to ka sani in dai wannan abu wanda shi sabbaƙi ne daga Allah, magana ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inganta, to ka sani ba ta cin karo da lafiyar hankali. Wannan yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci wannan. Abu na gaba shine malam ya yi ƙoƙari ya nuna mana muhimmanci da ke da kwai a cikin karatu addinin musulunci. Karatu addinin musulunci karatu ne wanda akwai muhimmanci matuƙa tun a nan rayuwa ta duniya kama a lahira. Ba mutumin da zai karatu addinin musulunci a ce kuma gashi ya taɓe a wannan rayuwar ta duniya, ko ka kai shi cikin mawuyacin hali, ko ka kai shi abin tausayi, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Sabanin karatun boko, idan ka yi shi zalla babu karatun addini gare shi. Wannan lokaci namu muna gani dai da dama mutum zai yi karatu na boko, kuma da irin karatu, ina nufin kowane fanni cikin karatun boko, za ka gano ga ka zaune babu aiki, likitanci ka karanto, injiniya ka je ka yi, mene ka je ka yau, za ka gama duk abin da za ka je ka yau kana zaune, sai ka san abin da sai ana taimaka maka da abin da za ka ci. Ka dawo ƙarƙashin uwayen da suka kashe ma kuɗi a wajen karatu, su dawo kuma su suke maka abincin da za ka ci. Sabanin karatun addinin musulunci, wallahi duk wanda ya karatun addinin musulunci ya tsarkake niyya da cikin karatun addinin musulunci, ba zai tozarta ba duniya da lahira. Kuma wannan abu muna ganin shi a yanzu ƙarara, kamar yadda faɗa. Za ka ga mutum ya yi karatu na alƙur'ani, ya yi karatu maciyar kala kala na addinin musulunci, wallahi za ka ga cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da lumana da fuska mai ƙyalƙyali da annuri, saboda ya karanta addinin musulunci. Kuma ba zai rasa abin da zai gudanar da shi ba na rayuwar shi. Ban ce muku zai yi kuɗi ba, ya zama wani shahararre a cikin gari ko a unguwa ko a ƙasa gaba ɗaya, amma rufin asiri zai same shi tare da natsuwa da Allah zai sanya mai a cikin zuciya, wanda wannan natsuwa ita ce ƙarshen komai, ita ce duk wani mai kuɗi, mai mulki, mai sarauta yake ƙoƙarin samu, wanda kuma bai zai same ta ba da kuɗin nashi, da mulkin nashi, da abin da ya samu na rayuwa, bai zai samu da natsuwa ba. Saboda ni, saboda bai yi karatu na addinin musulunci ba. To shi wanda ya karatu shi ne wanda Allah ya ba wannan natsuwa. Kaga maganar manzo Allah ce take tabbata a yanzu kenan, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Biyayyen gabaki ɗaya a duniya da lahira, wannan khairiyya duniya da lahira, shi ne wanda ya koyi alqur'ani kuma ya koyi shi, wannan ya fi kowa. Wannan khairiyya ita ce take bayyana wanda manzo Allah ya ba da labari a wani lokaci na za ka ga mutane ba su zazzaure, ana ta zama kashi babu aiki, kuma rayuwar su ta baka tausayi. Amma yanzu za ka ga mutane ta alƙawari da ta da kallo. Mutum ya gama karatu na boko babu aiki, zaune shi ya rasa yadda zai, ya rasa yadda zai da kai shi. Amma ga mahaddacin alƙur'ani lafiya kalau. Lokacin da aka yi corona da lokacin da aka yi juyin mulki a farko farkon nan, wallahi da dama za ka ga babban ma'aikaci, kai da kake ustazin ka ya zai yi sallama maka shi, wallahi ba ya yi da shi ba. Abin da faru kenan, wallahi za ka ga mutum ya kai da yan hulaka Da ɗan zuwa ne kawai da zai sallama, wallahi shi ma'aikaci kaza ne, amma wallahi ta cije, ta yi kauri sosai, za ta ɗan taimaka min da jika ko jika biyu, gidan shi ba ɗaukar girki ba. Wallahi ya jawo wasu nawa. Kai kana kallon ka kamar da Alƙur'ani, haka da sai ka ce alhamdulillah, zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Abu na ƙarshe wanda malami ya haskaka a kai shine hukuma ta mu ta Nijar ya kamata ko ya ce ya zama wajibi ta yi adalci ga 'yan Nijar waɗanda suke majority su musulmai ne. Ƙasar Nijar na da 99 musulmai ne, ba ake cewa ba. To kaga tunda musulmai ne mu, ya kamata a inganta mana abin da za mu musulunci da shi, shine gina mana makarantu wanda za mu karanta musulunci na a matsayin mu na musulmai wanda muka fi kowane addini yawa. Musulmai sun fi kowane addini yawa a cikin wannan wato ƙasar, addinin da ke ba na musulunci ba. To kenan kaga idan an tashi a matsayin mu na musulmai masu yawa, ya kamata hukuma ta gina mana makarantu wanda za mu karanta Alƙur'ani. Idan an gina su, sannan a hore ababen da za su taimaka wajen wannan karatu. Misali zaburruka, misali littattafai, kulawa da mallamai, da canza program lokaci zuwa lokaci na addinin musulunci, kamar yadda ake a ina, kamar yadda ake a ekol, ba haka ake zuba kuɗi ana yi ba. Makarantun ma ya kamata ya haka. Musamman wannan hukuma da muke kyautata masu, musamman wannan hukuma wadda ɗalibai da yara makaranta Alƙur'ani suka ba da lokacinsu wajen addu'a ga wannan hukuma. A lokacin da aka yi kudeta, lokacin nan ba abun da aka yi ka faɗi a yi, aka yi ta shela kamar malamai da ɗalibai da almajirai masu karanta Alƙur'ani su rinka yi, su rinka addu'a, haka ake. Ɗaliban nan ko suka dage da almajirai da ƙananan yara aka yi ta addu'a safe da maraice, da ikon Allah sai Allah ya kawo tsaro, aka rasa da sai ƙasar Nijar. Dalilin addu'a waɗannan malamai, dalilin addu'a waɗannan ɗalibai, har yanzu wannan tsaro da cikin shi. To kaga waɗannan ɗalibai da suke wannan ƙoƙari, wannan yaran da suke wannan ƙoƙari, wace sa kai ya kamata a ce a yi musu? Ya kamata a gina musu wuraren karatu. Ya kamata a gina musu ingantaccen wuri lafiyayye wanda za su samu su yi karatu. Wayansu za ka samu cikin kwalli suke, wasu cikin ruwa ne suke, wasu buhu ne suke shimfiɗa su zauna wanda suke yin karatu a kai. Kuma akwai hali da za a yi musu wannan abu na gina kasusuwa. Da haka wannan nukuta ce zama muhimma wanda ya kamata a cikin hukuma ta duba ta yi aiki da shi. Muna fata Allah ya taimake su akan daidai, ya musu jagoranci na gari, ya taimaka musu da mashawarta wanda za su ba su shawara ta gari. Nan za mu tsaya insha Allah, za mu ba da abu magana da malam dan ya yi mana addu'a.
To alhamdulillah, Allah ya saka wa Malam Yusuf da alkhairi akan wannan ta'aqibi da ta'liqi da yayi mai muhimmanci, mai matuƙar fa'ida. Allah ta'ala ya sa kuma kiran da yayi ga iyaye da kuma hukuma, wannan kiran ya zama yayi amfani, ya isa inda ya dace. Yan uwa musulmi, kenan abin da ya rage shine mu yi addu'a, mu roƙa wa kawunan mu bukatocin mu na alkhairi, Allah ta'ala ya biya su, kuma mu roƙa wa iyayenmu da malumanmu da ƙasar mu ta Nijar. Haka muna addu'a Allah ta'ala ya ƙara sanya mu rayuwar mu albarka. Wa'inda suke dattawa ne a cikin mu tsofaffi, Allah ta'ala ya sa su yi da ƙare rayuwarsu cikin albarka, su ƙare ta lahiya. Abin da suka bari na 'ya'ya da zuri'a, Allah ya sanya mashi albarka. Su kuma wanda suke yara ne matasa, Allah ta'ala ya ɗora su akan tafarki na ƙwarai. Waɗanda suke magidanta ne masu aure, kuma akwai matsaltsalu cikin zaman aurensu, akwai tsegumi, akwai matsala, akwai rashin fahimta, Allah ka kawo fahimta a cikin zamantakewarsu. Duk wanda yake fama da matsala a cikin auren shi, Allah ka yaye wannan matsala. Allah ka kawo fahimta da daidaituwa a cikin zamantakewa auratayya na musulmi baki ɗaya. Sannan waɗanda suke kuma samari ne da 'yan mata babu ma auren, to Allah ya kawo aure mai albarka. Waɗanda kuma suke jawaru ne su an yi auren an rabu ko kuma mazajen sun rasu, to Allah ya canza masu wasu waɗanda suke mahiya alheri a gare su. Waɗanda suke 'yan kasuwa ne a cikinmu, muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin kasuwancinsu, Allah ya ba su riba mai albarka. Waɗanda suke masu aikin hannu ne, Allah ta'ala ya sanya albarka cikin ayyukansu na hannu. Waɗanda suke wato almajirai ne da malamai da kuma mushanni da elef da HD 'yan lakwal duka, Allah ta'ala ya ƙara musu basira da hasken ilimi, Allah ya sa su karanci abin da zai amfani su duniya da lahira.
Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, wannan damuna ta mu Allah ya cika ta da ɗimbin alkhairai. Allah ya sa ta zamo damuna mai cike da albarka. Muna roƙon Allah ta'ala Allah ya ƙara tsaro a cikin ƙasar mu ta Nijar. Jami'an tsaron mu wanda suke can cikin dokar daji su sha kashin ruwa su sha iska domin ba da kariya ga ƙasar nan, Allah ta'ala ka taimake su ka ba su nasara akan makiyan ƙasar nan. Duk wanda suka mutu cikin su Allah ta'ala ka yahe masu zunuban su ka sa sun yi mutuwar shahada. Bayan da kuma suke da rai Allah ka tsare su gaba da baya, dama da hagu, ka ba su kariya ta musamman daga wajenka. Duk wani mugu ko ɗan ta'adda wanda yake son tada rigima ko rikici ko tada hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar, ya Allah ka sace shi. Ya Allah ka mai hukuncin da ya dace da shi. Duk wanda ya jawo jikin shi ya tunkaro ƙasar mu ta Nijar dan ya zo ya haddasa mamu fitina ko dan ya kashe ko dan ya cutar, ya Allah ka sako mashi wasu kunkunan bala'i su taushe shi. Ya Allah ka turo tumakin bala'i su tunne shi. Ya Allah ka turo mai fitina ta inda baya tsammani. Duk wanda yake da gurin ya zo ya kashe al'umma cikin ƙasar nan ta Nijar ko ya zubar da jini ko ya tada hankali ko ya kawo rikici, ya Allah ka mama maganin shi. Muna roƙon Allah ta'ala jagororinmu Allah ta'ala ka tilasta su shi abin da zai zama alheri ga al'umma. Duk wanda zai samu matsayi a cikin Nijar, ɗan Nijar shi daɗi kuma musulunci ya samu walwala, Allah ka bashi matsayi. Ya Allah ka bashi matsayi idan baya da, idan kuma yana da Allah ka taimake shi wajen aikatawa. Idan talaka ne Allah ka azurta shi, idan mai kuɗi ne Allah ka ƙara mai kuɗi, idan ƙauye yake Allah ya maido shi birni, idan birni yake Allah ka ƙara ɗaga darajar shi. Duk wanda zai samu ɗaukaka da daraja a cikin Nijar, ɗan Nijar su shiga cikin ƙangi da wahala da takura, ya Allah kakka ba shi ɗaukaka. Idan kuma ka riga ka ba shi, Allah ka ƙwace kayanka. Idan shi canwa hulla ne ko baka ko ja ko roɗo ko wankan tarwatsa ko tarnatsa, Allah ka maida shi farar hulla. Idan ɗan birni ne Allah ka maida shi ƙauye. Idan ɗan ƙauye ne Allah ka bar shi can kuma ka aza mai ciwon zauna ka huta. Idan mai kuɗi ne Allah ka amsha kuɗinka. Idan mai ƙarhi ne Allah ka raunanar da shi. Idan wani abu ya dafa Allah ka sa dahawai ta koma wato dahuwa ya zama dahuwa. Ya Allah muna roƙonka duk wani mugu a cikin ƙasar mu ta Nijar, Allah kai ka san shi, mu ba mu san shi ba, Allah ka kauda mu shi. Ya Allah ka kawo wani dalili wanda zai kwaɗe duk wani mugu a cikin Nijar. Ya Allah ka kawo wata hanya wadda za a kawar da duk wani bakin azzalimi a cikin ƙasar Nijar. Duk wani mutumin kirki da duk wani mai adalci da duk wani mai son gaskiya a duk inda yake, ya Allah ka taimake shi, ka kama mashi, ka dafa mashi, ka ƙara ɗaukaka shi, ka ƙara mai ƙarfin gwiwa ya Allah. Ya Allah muna roƙon ka kama mu kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar, ka kama mu arziki da wadata a cikin ƙasar mu ta Nijar. Sauran ƙasashe na musulmi da suke cikin sassanni na duniya, ya Allah ka taimake ƴan uwanmu musulmai wanda suke cikin matsala. Akwai musulmai da suke fama da tashin hankali a cikin sassanni daban-daban, wasu suna fama da kidnapping, wasu suna fama da sace-sace, wasu suna fama da rashin zaman lafiya, wasu suna fama da yaƙe-yaƙe, wasu suna fama da yunwa. Ya Allah ka tausaya ma al'ummar musulmi duk inda take, ka kawo musu ɗauki da gudunmuwa na musamman daga wajenka ya Allah. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna kulliha sifatika al-ula. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya jabir kulli kasir wa ya muyassir kulli asir, yassir alaina kulli asir, tasirul asir alayka yasir wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma kullana wa la takun alaina, وانصرنا ولا تنصر علينا، وأعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل عباداتنا ونسألك العلى من الجنة. اللهم اهد أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم ول علينا خيارنا ولا تولي علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تولي علينا شرارنا. اللهم احفظ دولة النيجر واجعلها آمنة مطمئنة سخاء رخاء يا رب العالمين. اللهم احفظ البلد، اللهم احفظ بلادنا النيجر واجعله آمنا مطمئنا سخاء رخاء يا رب العالمين. اللهم بسط الأمن في ربوعنا يا رب العالمين. اللهم بسط الأمن في ربوعنا يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وفي الآخرين وفي العالمين وفي كل حين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك ما ذكره الذاكر الأخيار. وسلم تسليما كثيرا مزيدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.